Mu da sauraron mu, barka da kasancewa tare da mu. Kai tsaye za mu tattauna tare da Honorable Abdulrahman Abubakar Makama, kuma ɗan takarar Zonal Youth Leader, Zamfara ta Yamma, shine Western Zamfara West. Muna barka da zuwa a cikin wannan shiri. Kamar yadda muka faɗa muku, masu kallon mu da sauraron mu, insha Allah wannan lokaci za mu tattauna tare da ɗan takara kuma ciyaman da yarda Allah. Da farko, ga al'adar wannan shiri, muna son ka bayyana mana sunanka da tarihin rayuwarka a taƙaice, ba don kuma don masu kallon mu da sauran mu san da wa muke tattaunawa.
Farko sunana Honorable Abdulrahman Abubakar Makama, ɗan takarar Zonal Youth Leader, Zamfara West, a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a shekara ta 2021 going to 23, Allah ya yarda. Tarihin rayuwata a taƙaice, an haife ni a garin Gumi, ni ɗan Gumi ne. Na yi karatu na fara karatu a garin Gumi, sai aiki ya kawo mahaifina a cikin jihar Zamfara, babban birnin jihar Zamfara, wato Gusau. Muka dawo muka ci gaba da zama da shi. Na yi da secondary school ɗina a nan, sannan kuma na yi college a nan, da kuma insha Allah zan wuce. So abin da ya ja ra'ayina dangane da siyasa abu biyu zuwa.
Kafin mu kai wannan ciki, ko ma muna son mu san tarihin rayuwarka kafin mu shiga a cikin shirin. Gashi mun ga ka fito takara a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta PDP, wadda za mu iya cewa jam'iyyar PDP tana ɗaya daga cikin jam'iyya mai ƙarfi a Afirka. Me ya jawo ra'ayinka na wannan takara na youth leader na Zamfara ta Yamma?
To, alhamdulillah, abubuwa suna da dama abubuwan da ja ra'ayina da kai. Tun farkon farawa, jam'iyyar PDP kusan kowa ya san jam'iyya ce wacce take son al'ummata kuma take kula da su, kuma jam'iyya ce wacce take da kwarjini a idon al'umma. Kusan mu Najeriya ba mu san wata jam'iyya bayan jam'iyyar PDP. Daga baya ne aka zo aka yi wata jam'iyya kalan ne aka haɗa shi ana cewa so kuma kusan kowa ya fahimci yadda al'amuran da suke. An san jam'iyyar PDP ita kaɗai ce jam'iyyar da za ta yi tsayawa ta tsaya ma al'umma da talakawan Najeriya baki ɗaya. So ni abin da ya ja ra'ayina abu biyu ne zuwa na ɗaya. Firstly, tun muna ƙananan yara muka ga mahaifinmu sun tashi cikin gwagwarmaya kuma suna ta yi. Sannan kuma mu muka kai level da muka gani ya dace a ce mu ma mun shiga cikin gwagwarmayar. Matasan mu kusan kowa ya sani da harkar siyasa ana barin mu baya. Sannan kuma duk al'ummar da ba a ganin matasa cikin manyan-manyan ka'idar su, so gaskiya al'umma ce wacce za a ce ta ɗan ci baya kaɗan. So ni gaskiya yana daga cikin abin da ya ja ra'ayina na ganin cewa ni matashi ne, ko zan iya cewa ga wasu ni yaro, tunda shekarun rayuwa ta shekara na 24 da tashi. So gaskiya abubuwan da suka ja ra'ayina cikin da shigo zuwa takara suna da yawa. Wannan kaɗan ne daga cikin da ya bayani.
To, masu kallon mu da sauraron mu, idan yanzu ka kamo mu kai tsaye, muna tattaunawa tare da Abubakar Abdulrahman Abubakar Makama Gumi, kuma ɗan takarar youth leader na Zamfara ta Yamma. Honorable, yau ga shi ka shiga siyasa tsundum, wanda za mu iya cewa har kai da kana da ra'ayin ka fito takara. Shi idan ka samu wannan kujera, wani irin shawarwa za ka kawo matasan Zamfara ta Yamma?
Ni gaskiya alhamdulillah, idan na samu wannan kujerar, kusan zan iya cewa tun yanzu ma kamin in same ta, da za ka je ka tambaya kowa ya da za su gaya ma kowa. Tun kamin in samu wannan kujera, an san ina iyakacin ƙoƙari na ganin cewar mun kawo ma matasan ci gaba, mun kawo ma yankin mu ci gaba, mun kawo ma jiha baki ɗaya ci gaba, dangane da irin halin da mu matasa muka tsinci kanmu. Kusan kowa ya sani gwamnati mai ci yanzu da ta ɗauko mu'amalar jawo matasa cikinta, so kuma yanzu al'amura an samu ɗan targaɗe kaɗan daga ciki. So mu jam'iyyar PDP gaskiya za mu tafi matasa fiye da yadda ake tunani. Sannan kuma yau abun farin ciki ne a ganka ga kana matashi mai ƙananan shekaru, kana cikin waɗanda wasu ma sun haife ka kuma ana damawa da kai. Wannan babban abun farin ciki ne, kuma bi iznillahi ta'ala za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu na ganin cewar matasan mu an san da su. Domin idan kai la'akari da yanzu halin da ake ciki Najeriya, matasa su suke zaɓe.
Zo lokaci ranar zaɓe, idan ka cire uwayen mata, to matashi shine zai iya tsayawa cikin rana tun ƙarfe 8 na safe har 8 na maraice, har 8 na dare, baka ga ya nuna cewar wai ya gaji ba ko ya kasa ko kuma zai ɗaga. Dattawa da mutum ya zo ya tsaye tsayin na ɗan wani lokaci, za ka ga ya tashi ya ba da wuri. So a taƙaice dai ina gaya ma matasan mu, bi izinin lahi ta'ala za su ga sauyi idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan damar.
Honorable, a matsayin ka matashi, kuma za mu iya cewa wancan kamar son ne wanda mai girma gwamna Honorable Bello Muhammad Matawalle wanda jam'iyyar APC ya to kana ganin cewa akwai rawar da za ka iya takawa wanda za ta sa jam'iyyar APC ta nasara a wannan yankin, kuma ga shi yankin ka guda da gwamna, kuma ga gwamna a yankin?
Eh to.
Eh, jam'iyyar PDP a
Eh to, alhamdulillah, gaskiya akwai rawar da zan taka. Dalili, tun farko abin da za ka kalla, ni matashi, hasali kuma matasa tare da su muke, tare da su komai ake gudanar da al'amura. Kusan kowa ya fahimci da gwamnati da taso. A lokacin da mai girma gwamnan jihar Zamfara yana cikin PDP, gaskiya tsakani da Allah ya fara kulawa da mu matasa. So daga baya ne kuma da ya tsinci kanshi cikin wannan jam'iyya ta APC da ya wanka, so abubuwa suka ɗan fara canza, har ta kai ga za ka yi la'akari da duk wasu waɗanda na wahala matasa ne. Ni na san su, ina daga cikin waɗanda muka wahala dangane da mu ga an jawo mu ma an samu cikin system ɗin nan, amma Allah bai ba mu wannan dama ba. So bi iznillahi ta'ala, ni ina mai gaya ma wannan, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan dama, so gwamna karan kai sai ya ɗan ji tsoro a kai, dan saboda mu matasa ne, duk inda aka shiga za mu iya shiga mu je mu yi. Wallahi ina gaya ma, ba wai a mashin ba, ko kan keke za mu shiga lungu da sako, sai mun je mun yi ganin cewa bi iznillahi ta'ala jam'iyyar PDP ta dawo da matsayinta wanda Allah ya bata da martaba ta da kimanta.
Masu fashin baki suna cewa, ko kuma al'umma suna faɗin cewa jihar Zamfara ba a jam'iyyar PDP. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shi gwamna ya canza sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Wani tabbaci za ka ba al'umma na cewa ana jam'iyyar PDP a jihar Zamfara?
A'a, to gaskiya tabbaci tabbaci ba da yawa. Jam'iyyar PDP, kamar yadda na gai tun can farko, jam'iyya ce wacce za a ce tana da kwarjini da yawa al'umma. So mu jihar Zamfara, abu biyu ne zuwa uku yake sa ana ganin kamar jam'iyyar PDP wai ba za ta kawo gwamnati ba, kuma wannan which is not wrong, ba daidai ba ne. Jam'iyyar PDP, zan iya gaya ma, akwai wurare da dama waɗanda za a iya cewa jam'iyyar PDP tana iya kawo, sannan kuma tabbas jam'iyyar PDP tana iya cin zaɓe a jihar Zamfara. Abu na farko zuwa na biyu zuwa na uku shine wasu suna cewa jam'iyyar PDP ba ta da uwaye, shi yasa ake ta samun ta. So gaskiya jam'iyyar PDP tana da ɗiya kuma tana da uwaye. Ya dai danganta daga yanayin da mutum ya ɗauke ta ne, amma dai jam'iyyar PDP jam'iyya ce wacce ko ina tana iya kawo mulki.
To amma ba ku taɓa cin zaɓe ba tun daga 1999 zuwa yanzu haka aka
Eh to, al'umma ka ce ka ce su suke faɗa. Tabbas in rashin cin zaɓe wannan kuma wani abu ne daga Ubangiji, tunda ba kai ka zaɓen kanka ba, Allah shi yake zaɓen ka. So idan kai la'akari da yanayin yadda aka yi aron gizon ƙuri'a, idan baka sani ba, a 2015, ba zan manta ba, jam'iyyar PDP ta taka rawar gani. Sai dai ƙarshe kuma aka da ana tafiya kuma dai har aka tabbatar ma APC wannan kujerar, saboda wancan gwamnan mai ci yana kan wannan, yana cikin wannan party. Amma jam'iyyar PDP, ina mai tabbatar maka da cewa yanzu kai karan kanka ka san yadda matasa suka shigo cikin ta, kuma matasa masu jini a jika waɗanda suna iyawa, kuma mu shugabanninmu matasa ne. Yana da wahala cikin shugabanninmu sai ɗaiɗaiku za a ganin ɗan shekara 60 abin da ya sama, daga 60 ɗin ne abin da ya kasa. Izinin lahi ta'ala za a kawo sauƙi. Shi yasa ma can taken mu na can federal level har suka cewa jam'iyyar PDP sabon salo. Dan idan kai la'akari da wanda aka ɗauka aka ba youth leader na Zamfara, na Najeriya ko domin Najeriya gaba ɗaya, yaro ne matashi, age mate ɗinmu ne, shekarar shi 21. To tun ta nan za a gane cewa lallai jam'iyyar PDP, izinin lahi ta'ala, ba wai nan cikin jihar Zamfara ba, hatta da matakin national sai ta kawo gwamnati.
To muna son ƙara ba mu tabbaci, jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, idan aka auna nauyinsu, za mu ga cewa duk wasu manyan jihar Zamfara wayanda suke faɗi a ji a siyasance babu su a cikin Kuma a ce 2023 ku samu nasara a kai, kana ganin zai yiwu haka?
Insha Allah, a wannan ga Ubangiji ba wani al'amari ba, wani dogon al'amari. Dan abin da za ka yi la'akari da shi, su manyan da kai magana a kansu ba su suke zaɓe. Yana da wahala duk rumfar da ka gaba ba gane cikin layin zaɓe ya zo ya wuce. Talakawa su suke zaɓe. Sannan kuma talakawan jihar Zamfara sun san ko menene jam'iyyar APC, sun san jam'iyyar APC, sun san menene an matakin ta, menene an matsayin ta gare su. Idan kai la'akari dangane da irin waɗannan abubuwan da suke ta faruwa, kai ka san da sanin cewa talakawa ba su da ra'ayin jam'iyyar APC a cikin zukatansu. Jam'iyyar PDP bi iznillahi ta'ala.
To, masu kallon mu da sauraron mu, idan yanzu kuka kamo mu kai tsaye, muna tattaunawa tare da Honorable Abdulrahman Abubakar Baka Gumi, kuma ɗan takarar youth leader na Zamfara ta Yamma, shine Zamfara State West kenan a turanci. Honorable, ka koro bayanai, ka koro bayanai. Kafin mu yi abu na ƙarshe, wannan kwamiti na riko na Colonel Bala Mande ritaya, wanda shi ne kusan yake riƙe da jam'iyyar ga, kuma shi ne ke tsaye da ko kuma shi ke gudanar da duk wani zaɓe da ake yi. Wani kira za ka yi a kan wannan takara da kake yi? Na san cewa wannan kwamiti ana da adalci. Wani kira za ka yi shi ga wannan kwamiti?
Eh to, alhamdulillah, idan na ce mai girma Colonel Muhammad Bala, ni karan kaina na ji daɗi cikin zuciyata. Don saboda mu karan kanmu ɗan jam'iyyar PDP mu taɓa samun jagora mai hankali da hazaƙa da mai da al'amari ga Ubangiji da karan Colonel Muhammad Bala. Kusan kowa ya san Bala da ɗan gwagwarmaya ne tun duniyar da ɗan gwagwarmaya ne, an daɗe ana ta da shi tun gidan soja aka dawo aka ba da mulkin farar hula. Gaskiya alhamdulillah, za mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ba muna rashin adalci ba cikin wannan kwamiti, kuma mu mun ji daɗin shigo shi mai girma Bala da cikin wannan al'amari, kuma muna kyautata zaton cewa bi iznillahi ta'ala zai yi ma matasa, ya ma matasa adalci, zai ƙara ma matasa adalci dangane da wannan al'amari. Mu babu abin da za mu ce sai mu ƙara nuna jajircewa kuma mu ƙara godiya gare shi, shi shugaban mu. Muna fatan Ubangiji Allah shi tabbatar da shi kan kujera ta, Allah shi ba shi duk abin da yake nema. Mu uba ne gare mu kuma jigo ne gare mu, kuma duk wani ɗan siyasa na jihar Zamfara, kamar yadda gaya maka can baya, sanata ya dace a ce ya yi koyi gare shi dangane da ɗabi'un shi. Duk girman Bala Mande da irin matsayin da Allah ya bashi, idan ka ɗaga waya ka kira shi sai ka ɗauka. Kaga wannan ya nuna cewa yana da sauƙin hali ga al'ummar jihar Zamfara. Duk in ka tsayar da Bala Mande ka ce za ku yi magana dangane da wani al'amari, Bala Mande zai tsaya ya saurare ka. Kuma mu matasa ya ba mu dama, alhamdulillah, za mu ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan al'amari.
To, wannan kwamiti, wani godiya za ka yi a kai? Duk da yake zaɓuɓɓukan da za a gudanar ba nan ba daɗewa za a gudanar, kuma ba kai kaɗai ne ɗan takara. Wani kira za ka yi ga wannan kwamiti na irin godiya? Kaga ba akwai Bala Mande, akwai Shettima Rijiyar da sauransu. Wani godiya za ka yi?
To gaskiya ina godiya dangane da kowanne daga cikin su, na ganin cewar zaɓuɓɓukan da aka yi baya sun yi mana adalci, kuma sun yi adalci, kuma sun sa hikima da basira, sun dubi cancanta. So muna fatan kuma har wannan zaɓen da za a yi nan ba da jimawa ba su ƙara mana adalci dangane da wannan al'amarin. Wanda ya cancanci a bashi kujerar nan a ɗauko shi a bashi. Ni yanzu misali kujerar da ke nema, idan akwai wanda ya fi ni, ni ina yin jam'iyyar PDP ne, ba wai ina son in samu muƙami cikin ta wanda zan cewa in ba a zaɓe ni ba, in ban same shi ba zan yi wanka in koma. A'a, duk ka ga na bar PDP to sai in canza mata suna aka yi. So godiyar da zan ƙara yi dangane da su shi ne ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma ina gode musu da suka tsaya suka yi tsayin daka na ganin cewa an zaƙulo manyan mutane masu hazaƙa sun tawo sun riƙa wannan fati namu mai albarka.
To, abu na kusa da ƙarshe, wani kira za ka yi ga matasan jihar Zamfara? Za ka ga siyasar da ake gudanarwa duk yawanci za a ga matasa ya kira 'yan curi, matasa kaza, matasa kaza. Idan Allah ya baka wannan kujera da kake nema, saboda ana maganar matasa, saboda matashi duk inda yake to kusan bai shafi ma a Zamfara ta Arewa ba, Zamfara ta Yamma, kusan kowa naka ne. Wani sauyi za ka kawo ga irin wannan siyasar da ake yi? Wani wankin ƙwaƙwalwa za ka wa matasa game da irin siyasar da ake yi ta ture haka da sauransu?
Eh to gaskiya alhamdulillah, sauyin da za mu kawo, kai ka san sauyi mutum guda ba ke kawo shi ba. Wanda za mu kawo mu jam'iyyar mu tamu ta PDP sauyi ne mai ma'ana kuma mai Jawo hankalin matasa dangane da al'amuran. Kamar yadda kai magana, matasan mu taroji ba taroji ba, hatta da shaye-shaye akwai matasan da suke. Kuma in ka tsaya kai nazari, babu abin da yake kawo wannan al'amuran illa rashin aiki. So muna kyautata zaton bi iznillahi ta'ala, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana lokaci, da ka san rayuwar duniya za ka zo ma ka mutu gaba ɗaya ba a yi ka ba, haka komai lokaci gare shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baya ara mana lokaci, za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu na ganin cewa matasan mu sun ribaci wannan lokacin kuma sun ji daɗi cikin wannan lokacin, kuma za mu yi ƙoƙari mu jawo su cikin wannan jam'iyya mai albarka, don saboda ita ta nuna tana son talaka. Jam'iyyar PDP ko ba ka da ko naira yana jawo ka azaka, don saboda ni su adalci suke so a mata amma mutane, sannan kuma suna son a yi riko na gaskiya da gaskiya, ba wai sai ka taki wani matsayi ga rayuwa ko an san ka ba, ko ya kake, in dai har matasan suka nuna suna da interest a kanka, so ana so a jawo ka a baka riko sannan kuma ka yi adalci.
Idan kamar wannan majalisar ma kenan, duk yawanci za mu iya cewa duk ba PDP ce ta kafa su.
PDP ce ta kafa su.
Kuma kamar ba su da komai a hannu.
Gaskiya lokacin da aka ba PDP abun nan gwamnati, kusan kowa ya san 'yan majalisun, ba sai an yi bayani ba, akwai da yawa waɗanda wallahi billahi babu wanda ya taɓa riƙe miliyan 1 daga cikin su. So idan ka tsaya kai nazari, da a ce APC za ta ɗauko su ta ba su kuɗi da ke dole ba sai kana da za ka ba. Ba zan manta ba, akwai 'yan majalisu da yawa, kusan kowa ya san su, waɗanda wallahi ce wani gidansu ma, wasu ma ko iyali ba su da, wasu ma matasa ne, irin aiki ne na ƙarfi suke da sauransu. In dai aka jawo su aka yi abin da aka ba ni, zan iya baka labarin ɗan majalisar mu na gwamnati yamma, Abdul Nasir. Lokacin yana APC, aka zo za a zaɓe shi kansila na Gayar Wata, sai ya kasance ba a zaɓe shi ba, sai ya hushi ya baro ta ya dawo PDP. PDP suka ɗau tiket na takarar ɗan majalisa suka tura. Shin kai kana tunanin dan Allah APC tana yi ma wannan halacci? APC ba za ta yi ma wannan halacci ba, dan saboda idan ka zo za ka takara sai sun ce to me aka yi, naira nawa, me ka taka, wa ya san ka? So su PDP ba su duba wannan. Idan sun san mutum ne kake na mutane, ba za su damu da wai salon dukiyar ka ba ko wani abu, za su jawo ka su saka ka saboda ka taimaki al'umma. So mu babu abin da za mu ce, mun san duk inda suka je wallahi PDP ta musu gata a lokacin da ba su da shi. Za ka yi la'akari da
To wani kasan so da yawa irin wannan tattaunawa, maybe ana iya tambayar ka wani abu da ba tambaye ka, ka gane, kila kana da shi a cikin rayuwarka, cikin minti 1 zuwa 2 sai ka isa ma.
Eh to, alhamdulillah, abubuwan da ake tambaya na abu biyu ne zuwa uku. Da yawa ka san akwai yan farfagandar siyasa waɗanda suke ganin idan ka fito ka tsaya takara sai a dinga ganin kamar ba za a kai labari. So idan kai la'akari da 2019, shekarar ta wuce, Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa aya cikin jihar Zamfara. Ba a taɓa sa ran za mu kafa gwamnati ba, sai gashi Allah ya taimake mu mun kafa gwamnati. So ni ina mai ba da shawara ga matasa, idan za ka yi, to ka fito ka ce za ka yi, Allah zai taimake ka. Batun magana wani ya zo ya ce ma ai ba za ka kai labari ba, ai ba za ka ci ba, wannan shirme ne. Ni an sha min wannan abu. Gabana akwai wanda ya tare ni ya ce ma ai ni ba zan kai labari ba. Yanzu kuma alhamdulillah har ta kai ga matakin da ba wai Gumi Local Government ba, hatta da cikin ƙwaryar birnin jihar Zamfara an san da kuma ana damawa da. So ina mai ba matasa shawara, dan Allah mu fito mu yi siyasa domin mu taimaki al'umma. Idan ba mu muka tsaya siyasa nan ba, wallahi dattawan nan ba ta tamu za su yi ba. Idan ka zo ka zaɓi tsoho dattijo, ya yi muku alƙawarin zai muku abu, amma da ƙarshe kada ya samu, so wallahi ba abin da zai zo ya bari. Kusan dai kowa ya gani yadda zaɓen Najeriya kasance ga babu Buhari nan. Kusan yau ciwo gobe lahiya. To idan matashi ne aka zaɓa ba, matashi shine zai tsayawa ya kula da ku, ya kuma tsaya ya saurari koke-koken ya magance muku su ba. Yau matashi idan bai ɗauke ka misali, idan bai ba kuɗi ba, yana iya aza ka kan hanyar nema. Dan saboda ne ya san, dan saboda matashi shi ya san ciwon matashi ɗan uwan shi. So ni abin da nake kira.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kai ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Abdulrahman Abubakar Makama Gumi, kuma ɗan takarar youth leader na Zamfara West, Zamfara ta Yamma kenan. To, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da shi. Muna godiya bisa ga lokacin ku da kuka ba mu, kuma insha Allah wannan shiri dan matasa kuya ma aka yi shi. Muna tattaunawa tare da 'yan